Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. A har yanzu dai muna nan a ci gaba a kan dandalin amsa tambayoyinku a kan matsaloli da suka shafi jikunanmu da kuma lafiyarmu, wanda akwai wani bawan Allah ya rubuta mana, ya ce, "Salam, Allah ya ƙara malam lafiya. Wai shin don Allah wani ina tambaya akan yanayin jima'i ko kuma kusantar iyali. Ni nakan yi kamar minti 10, amma mutane sukan ce idan mutum bai yin minti 30 ko 40 bai da cikakkiyar lafiya. To menene gaskiyan wannan lamari?" To alhamdulillah, a gaskiyan magana minti 10 ya danganta. Minti 10 a jima'i wannan ba yana nuna rashin lafiya ba ne, kana da cikakkiyar lafiya. Sai dai ita idan har abokiyar zamanka ba ta gamsu ba ko kuma ba ta gamsuwa, to a nan muna shawarta ba kawai jima'i za a faɗa ba. Annabi ya nuna mana kada mu faɗa wa matanmu kamar dabbobi. Ma'ana za ka yi wasa sosai da iyalinka. Idan har ka san cewa ba ka wuce minti 10 a yin jima'i, to ana shawartanka ka yi wasa kamar na minti 45 ne da iyalinka. Ka ja ta da wasa, duk abubuwan da ya kamata za ka gamsar da ita. Amma minti 10 ba ka buƙatan wasu magunguna ko cewa kai baka da lafiya. Kana da lafiya, lallai kana da lafiya. Duk da akwai wanda zai yi awa 1, wanda mu muna ganin ma mahangar lafiya akwai matsala kafin mutum ya yi zuwan kai. Ƙila idan ba wacce ta saba ba ne ko ta san kan abin sosai, sai ma ta cutu, domin za ta iya bushewa idan ba ta da ni'ima sosai, kai ma kuma ka wahala. Abu a yi shi dai kaman yaƙi, ba haka ake shawarta ba, ba shi ne kuma lafiya ba. Shi ma wannan muna cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa, wanda zai yi awa 1, awa 1.5 yana jima'i bai kawo ba. Wannan yana buƙatar magani, yana buƙatar abin da zai cooling ɗin shi ya sauke zafin da yake kai shi, yana buƙatar ya yawanta shan nono domin a samu enough ruwa. Muna cewa ma bai da ruwan ne a jiki a lokacin ruwan yake forming. So wannan in ka ji wannan tambaya, Allah shi ne masanin daidai. Allah ya shirya mu da ni da ku gaba ɗaya, kuma ya ba mu ladan aikin da muke ta ƙoƙari. Abun da muka yi kuskure domin ƙarancin ilimi ko rashin sani, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Daga.